Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 15. Sis, anya kuwa? Wai ko dai na ƙara yi wa yaya Huzaif magana ne? Ni na tsana ganin ki cikin damuwar nan. Sadiya ta dube ta, da na Husnan ta fara hawaye. Sai ta ji haushin kanta ya kama ta. Dan me za ta dinga sanya masoyinta kuka har haka? Ba fa damuwarsa ba ce, kawai raina ne babu daɗi yau. Husna ta share hawayenta ta sauke ajiyar zuciya. Har na ji sanyi. Da ma za ki bani dama ai da na samu Abba na mishi. A'a, ba na so. Mu bar zancen nan kafin ma inna ta ji. Daga haka ta miƙe ta fice a ɗakin. Husna kuwa ta bi ta da kallo tana mata gwalo kafin ta toshe bakinta sakamakon dariya da ta kama ta. Hauka take yi? Za ta bari sulhu ya shiga tsakanin Huzaif da Sadiya? Ko na farkon ma da ta ce mata ta yi masa zancen ya ce baya son magana, ƙarya ce kawai. Dan kada ta yi tunanin ba ta yi ba. Yanzu ma da shi suke hira. Ko yaushe a cikin bata labarin ƙasar Indiya yake. Ita ma haka za ta yi ta bashi labarin gida da abin da ke faruwa. Amma ko da wasa bata taɓa sanyo mishi sunan Sadiya ba. Shi ma kuma haka. Wannan ne ya ƙare mata daɗi. Bayan watanni 5, abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da akasinsu. Marasa daɗin kusan gaba ɗaya akan Sadiya ya ƙare a gidan. Kamar dai abin arziki, Huzaif ya dawo kula ta bayan sulhun da Anta Hafsatu ta musu. Ita ɗin ma zuwan da Sadiya ta yi gidanta hutu ne bayan ta yi kandi ya sa ta fahimci akwai matsala a tsakaninsu. Da kanta kuma ta kira shi a waya ta WhatsApp suka yi doguwar magana. Ta kula dai kamar kama kama ne zantakan nasa marasa dalili. Ƙarshe ta sa Sadiya ta bashi haƙuri, shi ma ya bata. Rayuwa ta ɗan koma musu daidai, amma fa bata daina fuskantar matsala daga gurinsa ba. Sai ta yi magana ya ƙi kula ta, kuma a gefe sai ta ji Husna na faɗin ai ba su jima da yin magana ba. Wannan kan yana mata ciwo matuƙa. Ba dan tana jin a jikinta cewa Husna ba za ta taɓa bada fuska su soyayya da Huzaif ba, da ta ce ko dai soyayya suke yi. A haka har suka ci waɗannan watannin. Lokacin yayi Huzaif yayi, Abba da Mami suka shirya suka tafi. A bakin Mina take ji ai tunan yayin su mata, Radiya da Lubna sun so mu haɗa lefe. Dan a lokacin da aka saka na biki ya kasance Huzaif yana dawowa za a ɗaura aure. Sosai Anta Hafsa take zuwa gidan tana kawo Sadiya kayayyaki na gyara. Hakanan Safiya ita ma tana nata ƙoƙarin. Inna dai kallon sa kawai take, abin yana burge ta yadda 'yan uwan ke ji da Sadiya a yanzu. Husna ko gaba ɗaya zaman gidan ya fice mata a rai. Ta shiga damuwa sosai. Ranar da yayi Lubna da Radiya suka zo gidan, har suka ɗauki awon ondis ɗin Sadiya, wuni tai tana kuka. Wannan dalilin ya jawo ta tattara ta koma gidan Hajara, bayan Hajaran ta kira malam ta yi ƙaryar rashin lafiya. Anti, dan Allah karki bari na rasa yayi Huzaif. Na rantse mutuwa zan yi. Yanzu fa sosai muka shaƙu da shi. Ya ce mun baya ƙaunar yayi Sadiya. Ya ɗauke ni abokiyar shawararsa. Husna ke zancen a mugun firgice, sa'ilin da take zaune a gefen Hajara tana kuka, kamar ranta zai fice. Hajara ta shiga rarrashin ta gami da faɗin karki sake ki sa damuwa a ranki. Na faɗa miki Huzaif ba zai taɓa auren Sadiya ba, ke ce matarsa. Yanzu dai ki zuba idanu ki bari ya dawo. Duk abin da zai faru za ki gane wa idonki. Za kuma ki sha mamaki, kin ji ko? Ke ko biki kika ga an soma karki sake ki tashi hankalinki. Ni na san me na taka. Husna dai ta ji ne kawai ba dan ta gasgata ta ba. Ta ya za ta fasa damuwa alhalin gashi nan kuma yana tafiya cikin tsari. Ita kuwa Hajara hankalinta kwance, kasancewa ta yi imani ƙwarai da abin da bokanta ya ce. Aiki ne ba na wasa ba zai soma tasiri akan Huzaif don ranar da ya sako kafarsa a cikin ƙasar. Komai zai juye masa, ya ji duniya babu wanda yake so da aure kamar Husnarta. Wannan ne sa ta ji nutsuwa sosai. Ana gobe za a kawo lefe, su Abba suka dawo, amma babu Huzaif, wanda ya tsaya ƙarasa wasu abubuwa da ya shafi makarantarsu. A bakin malam ne Sadiya ta ji cikin satin bikin nasu ne zai iso, wato ana gobe ɗaurin aure. Ita dai gaban ta faɗuwa kawai yake. Abba na dawowa gari da kwana 3, aka kawo lefe na gani na faɗa can babban gida, kamar da yadda malam ya tsara. Jerin akwatuna ne har seti 2 ɗauke da tsadaddun kayayyaki. Wasu na kokasa zuwa gurin tai. Hajara ko duk da ta san shirinta, sai da ta ji kamar ta yi hauka ganin tarin dukiyar da aka zuba da sunan mallakin Sadiya. Ta ƙara cin alwashi a rai ko za ta yi yawo tsirara, auren Sadiya ba zai taɓa faruwa ba a duniyan nan. Sadiya kuwa duk da ramar da ta yi, amma fa ta yi kyau sosai irin na gyaran amare. Fata ta wani sheƙi take. Ɓangaren su inna ma haka suke taimata shirin da ya dace. Zara wadda tuni ta riga Sadiya aure, amma komai ake yi da ita, da mijinta ya san irin shaƙuwar da suka yi da Sadiya. Wannan ne dalilin da bai hana ta taka nata rawar ba.
Babbar damuwar Sadiya a lokacin bai wuce na shafe sati 3 da ta yi babu wata magana a tsakaninta da Huzaif ba. Ko da ta yi baya amsawa, a baya kan amsa da okay, yes, no, da dai sauransu. Amma ban da yanzu, tunaninta wani irin aure za ta yi babu kulawar miji. Ranar Litinin ma ƙunshi Zara ke rangaɗa mata na bikin da za a fara ranar Laraba, amma kuma hawaye take fitarwa. Faɗi take, ta yaya Zara? Ta yaya za a ce za mu iya yin aure a haka? Kamar irin auren dolen nan? Me yasa yaya Huzaif zai aure ni idan baya so na? Me ke faruwa ne wai? Zara ta dakata da kulle leda da take a kafa da ta gama zanawa lalle, tana jin idanunta na ka hawaye. Da haka a raunana ta ce, ya zan miki Sadiya? Ya kike so a yi? Na ce miki mu sanar da manya don su san halin da ake ciki. Kin ce kina gudun faɗan malam. Kar ya ga kamar ke ce ba kya so. To don Allah idan ba su ji ba, ta yaya za a magance wannan matsala? Sadiya ta haɗi miyau, tana sanya bayan hannunta ta share hawayen da ke kan fuskarta. Dalilin tafukan hannayenta rafe suke da leda, wanda Zara ta ɗaure bayan ta kammala zanen ƙunshi. Ba zan iya ba. Da gaske laifina za a gani, tunda shi bai fito ya nuna baya son aure na ba. Zan ɓata zumunci, shirin ya fi alkhairi. Ita ma Zara ta share nata hawayen. Kina dai addu'a da na baki ko? Sadiya ta jinjina kai tana jan majina. Zara ta ce, to ki sa a ranki da yadda Allah komai zai daidaita. Allah zai miki zaɓi. Sadiya, ba za ki taɓa auren wanda zai wulaƙanta ki ba. Insha Allahu komai zai wuce daidaita a tsakaninku. Kin ji ko? Ki bar kukan nan kada Husna ta ganki ita ma ta rikice. Sadiya ta ƙara gyaɗa kai tana share fuskarta sosai. Husna da ke laɓa a zauren gidan su Zara tana jin su, ta yi murmushi da kwafa. Ai ba za ki taɓa auren yaya Huzaif ba, Anti Sadiya. Za kuma ki gani. Ta furta a ƙasar ranta tana gyara zaman ledar lemo mai sanyi da ta karɓo musu a shago. Daga nan ta yi sallama ta shiga ciki. Bata nuna musu ta ji komai ba. Ana kammala yi wa Sadiya ƙunshi, ita ma ta miƙa nata hannun. Ni dai a yi min irin na anti dan Allah. Abin da ta ce kenan, Zara ta harare ta. Ba ki da wayo amma. Ta yaya za a yi miki ƙunshi irin na amarya? Sannan kin ji ko? Husna ta ɗaure fuska ta dubi Sadiya. Sis, dan Allah a min irin naki. Menene a ciki to? Sadiya ta yi murmushi. Ita ta taya Husna roƙon Zahra akan ta mata, babu komai. Zahra ta rantse ba za ta yi ba. Wannan ya sa Husna ɗaukar zafi ta ce ta fasa ƙunshin. Za ta je a yi mata a wani wurin. Zahra ko ta ce sai dai a yi hakan. Ƙarshe ma tana gama cin abincin da ta fice a gidan, ta bar su da zuma ta tafi neman gidan ƙunshi. Ai kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Shi ne abin da ta ce a ƙarshe, sannan ta sa kai ta fita. Cikin takaici Sadiya ta dubi Zara. Ke dai akwai rigima wani zubin. Menene to a ciki? Ai da kin mata ƙunshinta. Zara ta ja tsaki. Ba na son hauka fa. Kin taɓa ganin inda aka yi wa wata ƙunshi irin na amarya kuma 'yan gida ɗaya? To na rantse ba zai yiwu ba. Idan har ni zan yi mata ta jima ba ta yi fushin ba. Mahaukaciya kawai. Sai ta je can ta ƙarata. Ita dai Sadiya girgiza kai kawai ta yi. Zara da Husna ai sun saba, kamar wasu saƙo da saƙo. Kamar dai jininsu ne bai haɗu ba. Sai magariba ta bar gidan Zara, da har baƙin ƙunshi ta zana mata mai ɗan karen kyau. Ita kaɗai ta koma gida madadin farko da suka fito tare da Husna. Har aka isha Husna bata dawo ba, sai wuraren 8 na dare. Lallen da ta yi har ya fi na Sadiya kyau. Kowa ya gani sai ya yaba, ko kuma a ce ina ma a ƙafar Sadiya yake tunda ita ce amarya. Ita kuwa Sadiya ko a jikinta, dan ba nan ne matsalarta ba. Lamarin Huzaif ya shafe komai. Ranar kamu take jin batun dawowar Huzaif a daren. Mina da ta zo gidan kwana ta yi ta zolayarta, wai sai ta bar kunci tunda dai ango ya iso gari. Madadin haka ma ya mata daɗi, amma bata ji komai ba face faɗuwa gaba. Ki tashi ki je falon Abba, waya Huzaif ke son ganin ki. Abinda Husna ta ce kenan kafin ta juya ta fice a ɗakin. Ta bar 'yan matan da ke cike da yin guda a kunnuwan Sadiya. Ita ko sai ta ji ƙirjinta ya ci gaba da lugude, kamar an ce ta je ga ajalinta. Da kyar ta miƙe bayan Zara ta mata magana da ido. A lokacin atamfa da ta sanya ta kamuce a jikinta. Fuskar ta fayau, dan ta ce ita san ba za ta iya yin kwalliya ba. Ta yafa gilanta ta fito. Bata kula zolayar sa'adar ƙayya ba da wasu 'yan uwan malam da ke soye-soye da yanke-yanke don na shirin yinin gobe. Ta yi hanyar falon malam da sallama ɗauke a kan harshenta, sannan ta sa kai ta shiga. Tana kuma ji a ranta ta shirya karɓar duk wani abu da zai zo da shi a wannan daren. Wannan ma ai zancen banza da wofi ne. Shi wani abin yake shi a can indiyan da zai kawo mana wannan wasan kwaikwayon? Ina aka taɓa haka? Daga kan yaya ka komo kan ƙanwa. Ba zai yiwu ba.
Bara na je na samu shi alajin, sai na dawo. Malam ke magana cike da tsantsar ɓacin rai da mamaki, dan abin akwai ɗaure kai, kafin ya sa kai ya fice daga falon. Inna da ke zaune ta kasa ce masa uffan har ya fita. Balle kuma wata yayar malam ɗin, Inna Asabe, da ƙanwarsa da suke zaune a falon cike da jimami. Husna da ke gefe sai kuka take kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Sadiya kuwa kallo kawai take bin kowannensu da shi. Babu baki sai kunne. Ji take idan ma ta dage akan sai ta ce wani abu, wannan karon kuka ba zai yiwu ba. Wataƙila ta shiga kwarara amai, tsabar yadda zuciyarta ke tashi, sanadin kukan da ta sha. Idanunta sun kumbura, fuskar nan ta yi jawur da ita. A hankali ta lashi busassun leɓanta, tana jin kanta na mugun sara da ƙarfi. Gaba ɗaya bakinta babu ɗanɗano. Tun a daren take kuka har wayewar garin yau da ya kama na yinin bikinta. Ta kai duba ga kujerar da Huzaif ɗin ya zauna a jiya. Komai ya shiga da mata a kwakwalwarta. Sadda ta shiga falon bayan an sanar da ita zuwan angon nata, sallama ne ɗauke akan leɓenta. Ya amsa, bai amsa ba, ba za ta iya fahimta ba, tunda bata ji ba. Kuma ba kallonsa ta yi ba, balle ta yanke hukunci a kallon leɓensa. Har ta zauna bata ji yayi magana ba, sai ta ɗago kanta kaɗan ta dube shi. Kallon inda take ma bai yi ba, ya wani haɗe girar sama da ta ƙasa yana dunƙule yatsunsa. Ina wuni? An zo lafiya? Ta tsinci kanta da furtawa. Dama kuma hakan ya kamata ita ta fara gaida shi. Lafiya, shi ne amsar da ya bata a taƙaice. Shiru ya ƙara samun matsuguni tsakaninsu na 'yan daƙiƙu kafin ta ji muryarsa ya soma magana a kausashe. Sadiya, zan fara da baki haƙuri da kuma roƙonki wata alfarma. Duk da faɗuwar gaban da ta ji, sai ta daure ta haɗiye miyau tana dubansa. Har a lokacin nasa idanun ba sa kanta. Wannan ya bata dalilin kallonsa sosai. Ya ƙara kyau, ya murje abinsa, kamar ba wanda ya je karatu ba. Bata ga alamun yana tattare da wata damuwa ba. A farkon ganin da na yi miki, na yaudari kaina da sunan sanki nake yi. I am sorry to say, ban san soyayya ba. Wataƙila shine dalilin da yasa na ji kamar a raina sanki nake yi. Amma kuma a hankali na so mu fahimta babu wannan san a tsakanina da ke. Ba na jin ki a raina. Kuma ya kasa ƙarasawa, ya ɗan yi shiru yana fizar da huci. Ita kuma ga mamakinta sai ta shiga wani murmushi da ko ba a faɗa ba za ka fahimci zallar yaƙe ne. Dan kansa kuma ya ɗora da zancensa. Ba ke nake so ba. Ban taɓa son ki ba, Sadiya. Husna nake so da aure. Da ita na zaɓi na ƙarasa sauran rayuwata ta duniya a matsayin matata. A nan ne ta ji kamar an buga mata ƙaton guduma a tsakar kai. So take ta tuna wace ce Husna ma? Ji ta yi kamar a ranar ta soma sanin sunan. Zuwa yanzu har wani bibbi take ganinsa. Da haka ta riƙe kanta sakamakon jirin da ya soma kwasarta daga zaune. Wannan ba shine damuwarta ba. Babban burinta ya bata haske. Ya fahimtar da ita wace ce Husna da yake so. Ina nufin Husna ƙanwarki. Ita nake son aure. Ina neman alfarmarki dan Allah Sadiya, ki taya ni roƙon su malam su banni da abin da nake so. Na rantse miki ji nake idan ban auri Husna ba zan iya rasa raina. Ya ƙara shi yana mai zamiya daga kan kujera. Sai a lokacin ne kuma ya dube ta da kyau. Ita ma ta mai da dubanta gare shi. Magiya da roƙo har da hawaye akan fuskar Huzaif. Yana mai tabbatar mata idan har ya rasa Husna, to shi ma mutuwa zai yi. Kawai sai ta ji kuka ya taho mata. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta ta shiga rerawa. Shi ma gaba ɗaya ya ƙara fita hayyacinsa. Wannan magiya da roƙon bai fasa ba, kuma bata sauya zani ba. Ta gaji da sauraronsa, don haka kawai ta share fuskarta ta miƙe. A hankali ta sa hannu ta zara zoben da ya taɓa yi mata kyautarsa, ta ajiye a gefen kujera. Harafi ɗaya ta kasa furtawa. Wannan ya sa ta fice a falon, amma kuma tana jin sautin muryarsa yana bin bayanta yana kiran sunanta. Ga mamakinta ta zo tsakar gida yana biye da ita. Waɗanda suka soma zolayarsa da kirarin ango suka yi shiru, jin irin magiyar da yake zuba Sadiya cewa ta yafe masa Husna yake son aure. Har wai yana yi wa Inna magana da ke gefe akan ta sa baki. Salati da sallallami matan suka ɗauka. Gaba ɗaya Huzaif baya cikin nutsuwarsa. Idanun Minat a waje take bin yayan nata da kallon mamaki da tsoro. Anya ko lafiyarsa kalau? Husna yake so. Wannan wani irin abu ne? Husna da ke kallonsa a can ƙasa ranta ji take kamar ta yi tsuntsuwa, ta ganta a gidan antinta ta rungume ta, su yi rawa su yi juyi. A fili kuwa gaba ɗaya ta mararece har da kuka. A dare ɗaya ce ta yi wa Huzaif ɗin tas, ta ce ya tashi ya fice a gidan, tun ba ta ɗauke shi da mari ba. Haka gwiwa a sake ya fice. Nan fa aka shiga tattaunawa. Inna Asabe ce mai kiran malam a waya ta fesa mishi.
Wasu faɗi suke ko dai ƙwaya yake sha. Sadiya kuwa ɗakin innata ta shiga ta dinga kuka kamar babu gobe. Inna dai sunayen Allah kawai take jerowa a ƙasa ranta, jikinta har rawa yake don mamaki. Minat ko a guje ta bi bayan yayanta, sai dai ya bar gidan. Wannan ya sa ta koma ta ɗauki jakarta da waya ta bi sahunsa. Tun ma a hanya ta kira gida ta labarta mamansu komai. Ki yi haƙuri Sadiya, insha Allah ko biki auri wannan munafikin ba, to rayuwarki ba za ta tagayyara ba. Muryar Goggo ce ta maido da ita hayyacinta. Ta sauke ajiyar zuciya gami da janye idanu daga kallon mazaunin Huzaif a daren jiya, da ma tana dramar da ya musu a gidan. Bata ce musu komai ba, ta miƙe ta fice a falon malam. Ta san dai ko da malam da Abba sun tsaye da magana akan lalle sai Huzaif ya aure ta, ba za ta taɓa bari ta aure shi ba. Ta san dai ko da malam da Abba sun tsaye da magana akan lalle sai Huzaif ya aure ta, ba za ta taɓa bari ta aure shi ba. Ko da an mata dole tana ji a jikinta za ta iya bar musu gidan, a neme ta a rasa. Idan da abin da ya fi fita a rai, to Huzaif ya yi a ranta. Marin da Abba ya ɗauke shi da shi ne ya katse masa sauran kalaman da yake zuba musu, duk domin su fahimci nisan da ya a ƙaunar Husna. Da yatsa yake nuna shi cike da ɓacin rai mai yawa. Ƙarya kake Huzaifa, ƙarya kake kamar da mu ƙananan mutane a wannan ranar da na gayyaci dubban mutane domin su shaida ɗaurin aurenka. Mu za ka kawo zancen banza da wofi? Huzaif da ya hawaye kawai yake, bakinsa kuwa ya ƙi mutuwa. Wallahi Abba ina santa, ina ƙaunar Husna don girman Allah. Ya zube akan gwiwoyinsa yana mai ci gaba da roƙo. Ko aura min Husna, ni fa ban taɓa son Sadiya ba, kuskuren fahimta aka samu. Ita ma Husna a tambaye ta tana so na, mun jima muna son junanmu. Kalaman da suka dira a kunnen malam kenan, sanda ya sanyo kai cikin falon saukar baƙi na aminin nasa da sallama ɗauke a bakinsa. Mami ta ƙara gyara zaman mayafinta, ita gaba ɗaya tausayin ɗanta ta ji. To menene bambancin Sadiya da Husna? Ita ana ta ganin kawai a maida auren kan Husna. Abba zai yi magana malam ya dakatar da shi, sai a lokacin ma ya kula da shigowar malam fala. Ba ko kunya Huzaifa bai koma wajen shi ya ci gaba da yi masa magiya akan ya yi haƙuri ya yafe masa ya bashi auren Husna domin suna son junansu sosai. Ya isa haka, Husna da Sadiya dukansu abu ɗaya ne, amma kuma ba za mu yanke hukunci kai tsaye ba sai an haɗa gaba ɗaya. Ya ƙara shi yana jin ciwon abin a ransa, sai dai kuma ya sani iyalan Alhaji Abubakar sun fi ƙarfin komai a wurinsa. Wannan zance ne kawai kake yi Sa'ad. Kai ma sanin kanka ne ba, zai yiwu Abubakar, zai yiwu. Amma bari ne musu magana kowa ya hallara a nan, sai mu ji ta bakin dukkansu. Daga haka ya fito da waya, ya kira Inna, ya ba ta umarninta ta so Husna da Sadiya a gaba, su zo nan. Sannan ya kiran babban ɗansa akan su zo gidan Abba. Kowa ya hallara, har Hafsatu da Hajara da Safiya waɗanda duk suke cikin gidan sun shigo biki. Zuciyar Hajara wasai, ta sani kuma komai zai tafi daidai kamar yadda bokanta ya ce. Hakan yasa hankalinta a nutse babu wata fargaba ko damuwa. Tarin mutanen da ke zaune a babban falon saukar baƙi na gidan Abba bai hana ta kuka har da shashsheka ba. Yinsa take iyaka ƙarfinta. Ya isa haka Husna, ya isa, share hawayenki. Ai yanzu komai ya zo ƙarshe da yadda Allah. Faɗan Abba kenan yana mai da dubansa ga Huzaif da ke zaune, ya tankwashe ƙafafu yana satar kallon Husna, yayin da yake jin sautin kukan nata har tsakiyar kwanyarsa. Ji yake ina ma yana da damar ƙarasa kusa da ita ya rarrashe ta. Hajara ce ta ja ta a jiki ta kwantar da ita akan cinyarta tana shafawa a hankali. Wannan ne ya haifar da shirin da ya ratsa a falon. Malam zai yi magana Abba ya hana shi. Inna kanta na ƙasa. A gefenta Sadiya ce ke fitar da nata hawayen masu ɗumi. Kanta har sarawa yake. Da rabanta da abincin kirki tun jiya. Uwa uba baccin da bata iya yi ba. Huzaif, yanzu ba an jima ba. Ina so ka faɗa mana gaskiyar wa kake so a tsakanin Sadiya da Husna. Ka fitar da mu a cikin duhu don mu san abin yi gaba. Ka daina haifar mana da waɗannan ruɗanin. Mu ba yara ba ne, amma kana wasa da kwanyarmu. Huzaif da ke jin ƙirjinsa na bugu da ƙarfi, ya ɗan dubi gefen da Sadiya take, aka yi sa'a suka haɗa idanu, ta kasa ɗauke su a kansa. So take ta gano ko dai duk abin da ke faruwa mafarki ne, yanzu furucin bakinsa zai sauya. Kokwanto da wani sashi na zuciya take yi, take son ta kawar da shi. Ina makomar waɗannan zafafan gwalagwalan kalaman da ya riƙa mata a baya suke? Me yake nufi da kiran waya yana hana ta bacci ta hanyar sauraron daɗaɗɗen zantukansa masu ƙara narkar da zuciyarta a ƙaunarsa? A hankali kuma ta sauke idanuwanta ƙasa yayin da tsika jikinta ke tashi yar. Hawayenta suka ɗiga a kan lallanta da ta sha na bikin aurensu, wanda yau ya kasance ranar ɗaurin aure, Amma kuma reshe yana nema ya juye da mujiya. Kamar daga sama ta tsinci muryar Huzaif yana magana. Abba, ni Husna ce zaɓina. Ita zuciyata ta aminta kuma ita nake so. Ban taɓa son Sadiya ba. Mun jima muna soyayya da Husna a ɓoye. Mun kasa fitowa fili mu bayyana ne. Dalili kenan da yasa na rage shiga harkar Sadiya. Na rasa ta yadda zan bayyana mata ba ita nake so ba. Husna ce zaɓi na tun farko. Akasi aka samu da rashin fahimta. Akasi, rashin fahimta. Waɗannan ne ke yawo a ƙwaƙwalwarta. Hannun Inna ta ji a saman kanta. Wannan hannun da ke yawan ƙarfafa mata gwiwa da jin cewa ba ita kaɗai ce a duniya ba. A yanzu ma jin wani ƙarfin gwiwa ta yi, sai ta tsinci kanta da ambatan Allah da ma dukkanin addu'a da ta zo bakinta. Tana ji malam da Abba na faman buɗe Huzaifa wuta a dalilin wasan kwaikwayon da ya yi da ita. Can kuma ta tsinkaye murya Hajara na faɗan, Abba, laifi fa na Sadiya ne, ba na Huzaif ba. Dama tun farko bai ce yana son ta ba, ita ce dai ta dinga shigewa lamarinsa. Amma ko gidan ya je babu wacce ya fi mai da hankali akan ta face momina. Haka dai maganganu suka yi ta tashi. Abba ya dage kan lallai Huzaif bai isa ya maida shi ƙaramin mutum ba. Shi ko malam ma ya kasa cewa uffan a wannan karan, sai kallon yasa Sadiya kawai yake. To, ƙarshen tuka-tuka dai tuk. Wai Hausa suka ce ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.